Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. A kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadar English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin gida, barkanmu kuma da shekara. Allah ya karbi ibadunmu, watan wata mai girma, wata mai daraja da muke fuskanta ko muke ciki shine watan Ramadan. Jama'a masu kallon mu, idan Ramadan ta gabato ko mun shigo cikin watan Ramadan, shi yawanci jama'a na cewa mu yafe wa juna, mu yafe wa juna. Shin muna so mu sani, she idan Ramadan ya gabato ya kamata mu yi yafiya ko she cikin watan Ramadan? A cikin gida ina tare da babban malaminmu Malam Ahmed Tijjani Harun, wato limamin Ga West, limamin Fise, limamin Ga North, jama'a ku gafarce ni, limamin Fise, limamin Bari-Bari, limamin Fulani, Wangarawa, Zabarmawa, Adarawa da sauransu duka suna karkashin shi. Shehu Kannuri kenan, limamin Kannuri kenan. To, tare da shi muke a cikin gida, za mu yi magana game da batun yafiya. Na Malam Tijani, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Barkanmu kuma da shekara na Ramadan, Allah ya karbi ibadunmu ya samu dace.
Barka ka dai. Amin. Addu'an Annabi za mu yi wanda yana cewa, Allahumma barik lana fi Rajab.
Na'am. Na'am.
Wa barik lana fi Sha'ban. Wa ballighna Ramadan.
Ramadan.
Allah ka yi mana albarka a cikin watan nan na Rajab.
Rajab.
Allah ka albarkace mu a cikin watan nan na Sha'ban. Kuma Allah ka ba mu iko ka isar da mu watan nan na Ramadan, kuma Allah ka ba mu dama mu yi aiki nagari a cikin watan Ramadan.
Masha Allah. To, aiki nagari. Yafiya. Shin idan da a shiga watan Ramadan ya kamata mu roki yafiya tsakaninmu ko cikin watan Ramadan? Me yasa ya kamata mu yafe wa junanmu?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal anbiya, sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin al-mahdiyyin. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci, kuma gashi za mu shiga wata mai alfarma, wata mai daraja, watan da ya yi daban da sauran wato watanni da muke ciki. Alal haƙiƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙauna ya ga al'ummansa sun shiga cikin wata na Ramadana tare da wato wani damuwa, wani ɓacin rai, wani baƙin ciki, Wani gaba da kuma rashin waton kusantan juna da kau da huska ga barin juna da kuma rashin ma jituwa tsakaninmu da juna.
Na'am.
Ba a ɗiban wutan juna, babu gudu ga maciji da juna, babu komai, duk wani alhairi an yanke zumunci, babu a cikin watan Ramadana. Domin ko a cikin wannan wata na Sha'aban, daren da yake dare ne na nisfu Sha'aban, akwai hadisi da Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan dare Allah yana bayyana ya yafe wa duk wanda yake mumini mai halin kirki, mai kyautata hali, mai aiki nagari, sai dai mutum biyu. Su ne wa? Wanda yake tsakaninsu da juna akwai gaba. Allah sai ce to utrukuhuma, su biyun nan su ku ƙyale su sai har sun yafe ma juna, sun fita daga cikin wannan gaba. Ashe gaba yana hana mutum alkhairi. Wata rana an ba da labari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya fitowa ya ce wa jama'a, Lailatul Qadari fa rana kaza ne, ku shirya. Ya fito ya haɗu da sahabbansa ya nuna musu ga lokacin Lailatul Qadari ko ga ranar da Lailatul Qadari za ta fito. Bullo wanda ya sai ya tarar da wasu daga cikin sahabbai guda biyu suna mugun gaddama da junansu. Ganin haka yasa sai manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam
sai ya fita harkansu, sai ya koma, bai nuna musu ba. Wannan shekaran ba a nuna musu ga ranar Lailatul Qadarin ba. Ashe kenan gaba da yawan tada jijiyoyin wuya da yawan gadaddami akan abubuwa yana kore wa mutane alkhairi. Ai kin ga wannan babban alkhairi kenan, ya hana su, ba su dace ba, to balle wani abu daban. Shi yasa ana bukatan mu da juna kada mu shiga cikin watan azumi, ko da me mutum ya yi maka, ko menene ya yi maka, yafe mishi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda man arada an yugfara lah, duk mai son Allah ya yafe masa, falyaghfir, to shi ma ya yi gafara. Duk mai neman Allah ya rangwanta masa, to shi ma ya rangwanta. Saboda za mu shiga watan neman gafara, za mu shiga wata na neman rangwame daga Allah, za mu shiga watan da muke neman Allah ya kau da ido ga barin muguntanmu, za mu shiga watan da muke bukatan cewa kai muna shiga watan ma Allah muke roko, abin da ke tare da mu na mugun aiki Allah ya yafe mana. Sai kai ka riƙe wani batun wani a zuciyarka, za ka shiga wannan wata da shi, bai yi ba. A yi ƙoƙari a yafe. Abin da ya sa watan nan na Ramadana, abin da ke da ƙarfi ciki kenan, yafiya. Mu ma shi muke nema, muna neman gafaran Allah, ana ta karatun Alkur'ani, ana ta zikiri, ana ta ƙiyamun laili, ba abubuwan da ba a yi. Ƙarshe ma a yi itikaf, duka neman me ake? Neman gafara, neman yardan Allah, neman a samu kusanta da Allah. In ko baka samu yafiyan ba, ya za ka samu kusanta da Allah?
Malam, shin azumi ya gabato ko cikin watan azumi sannan mu yafe wa juna?
Ai shi ake faɗin nan.
Na.
Ana bukata mu shirya wannan abin gabanin shigan mu watan Ramadana.
Kamin a ce watan Ramadana ya kai, kai da wani akwai abin da ka yi masa ya riƙe a zuciyansa, ka je ka nemi ya yafe maka, bi shi ka gaya masa. Amma dai akwai wani abin da bai yiwuwa, bai faɗuwa. Akwai abin da ka yi ma mutum, in ka je ka ambata, to yanzu ne za a dasa Gaban sosai.
gaban ma.
To ka riƙa neman masa istighfari, ka roƙan masa Allah, kai ma kana tuba ga Allah, la'alla Allah zai yafe maka. Allah Maɗaukakin Sarki yana wani zance a Alkur'ani, yana cewa: "Wa akharuna i'tarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an," ya ce: "Asallahu an yaghfira lahum, Allahu ghafurur rahim." Akwai wasu kuma waɗanda i'tarafu bi zunubihim, lalle lalle sun tabbatar da cewa mu mun yi ba daidai ba, ko muna yi ba daidai ba, kuma khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun wato cuɗa, sun cuɗanya aikin kirki da na banza, a yi na gari, a yi na banza, a yi mai kyau, a yi mummuna, duk sun kwaɓa, sun cuɗanya. Allah ya ce tun da sun yi i'tirafi, sun yadda suna neman Allah ya yafe musu, asallahu an yaghfira lahum, sannu Allah ya yafe musu. Allah shi mai gafara ne, mai rahama. Allah yana son yafiya. Ki dubi Nana Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minin, da ta ce wa Manzon Allah, to Annabi, kana gani ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, idan na iya na gano wannan daren Ramadan shine daren Lailatul Qadari, me zan faɗa? Me ya kamata in faɗa? Ce a'a, ba wani abin da ya dace sai ki ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Wannan kurum ya ishe mu karatu na fahimtan abin da ake bukatan mu da shi a cikin watan.
Malam, da ka yi mana tarjaman shi cikin Hausa ya so mu fahimta.
E, shi zan yi.
Na.
Allahumma, ya Ubangiji, a wani ruwayan innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji, innaka afuwun, kai mai gafara ne, kai mai yafewa ne ya Allah, kuma tuhibbul afwa, kai ba abin da kake so sai kaga an yi yafiya, kana bukatan kaga ana yafiya. To ya Allah, fa'fu anni, Allah ka yafe mini. Ashe kenan tunda abin da ake buƙata kenan, to ashe gabanin ka shiga wannan watan, in kana da abin da ka ƙudurta ko ka ƙulla a zuciyanka da kai da wani ɗan uwanka wanda ya cuce ka, ya zalunce ka, ya ha'ince ka, sai ka bashi, ka hankuri, ka daure, ce wane, na yafe maka. Kuma Annabi ya ce: "Man la yaghfir la yughfar, man la yarham la yurham." Wanda baya gafara, ma'anan gafara gufran, rufi, a rufe, wanda bai rufe laifin ɗan uwansa, shi ma Allah bai rufe masa. Wanda kuma bai tausaya wa ɗan uwansa, Allah ma bai tausaya masa. Ai yana daga tausayi, yanzu rayuwar da muke nan, yaushe ka san Allah zai ɗauki ranka? Ka ƙulla abu zuciyanka, ka riƙe gaba dindindin. Gashi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai dace a ce musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi fauka salasin, wato sama da kwana 3 ba. In ko kai haka, la yaqbalu Allahu lahu sarfan wala adla. To idan mutum ya yi Ko farillan ba Allah bai karɓa, bale sunna in kai ko na nafila. Sa Allah na bukatan yafiya. Wani zamani daga Madina.
Na'am.
Wato a lokacin da aka yi hijira, akwai wani bawan Allah ana ce mai Mistah. Mistahun nan ya ɗan uwa ne, kaman ɗan ɗan uwan Sayyidi Abubakar Siddiq ne. Kuma Sayyidi Abubakar shi ke kula da shi, shi ke kula da shi, yana ciyar da shi. Da aka zo Madina, lokacin da hadithul ifk, maganganun nan na ƙage da aka ƙaga, aka manna wa uwar muminai Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, wasu musulman sahabbai fa an riƙe abin. Dama haka ita, haka suke, dama haka ne da ita da Safwanu. Mutum, dubi fa zamanin Annabi, dubi kusantansu da Manzon Allah, dubi yanda suka san iyalin Manzon Allah, dubi yanda suka san yanda Annabi ke ji da baiwar Allah ga.
Sallallahu
Ai da ko gaskiya ne, ko ka yi shaida, ka dubi alfarman yanda zaman nan yake, ka ɓoye wani abu. Ma da yawa sun faɗi maganganu, an faɗi banza, an faɗi wofi, har ya kai Allah bayan ya yi maganganun nan, innal lazina ja'u bil ifki usbatun da mene, ƙarshe yana cewa, innal lazina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil lazina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗanda ba abin da suke to sai dai su ga wani abin asha, wani abin ɓatanci, wani walakanci, wani ƙasƙanci, wani mummunan suna ko kamanni ya cika da ɗan uwansu mumini. Allah ya ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Na tanadar musu azaba mai raɗaɗi a nan duniya da lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ni Allah ni na sani, ku me kuka sani? To shi wannan Mistah, bawan Allah ya sa baki cikin wannan abin. Gaskiya an kwashi lokaci mai tsawo ana cikin wannan dambarwan da damuwa a cikin Madina. Iyalin Manzon Allah, kai har ya kai sai da ita uwarmu Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tashi ta je gida. Me za a yi? Dubi soyayyan tsakanin Manzon Allah da ubanta. Dubi irin son da Manzon Allah ke mata. Dubi irin darajan da ya kai har ita Sayyidatuna Aisha malama ne na sahabbai, wanda Annabi yana cewa, "Khuzu nisfa dinikum inda hazihil humaira," ku karɓi rabin addininku daga waccan faran yariya. To ya aka ƙare? Ana nan sai Allah ya saukar da wannan sura, Suratun Nur, sura ɗungurungun, sai ya wanke ta.
Allahu Akbar.
To yanzu musulmai masu munafunci, masu yawan yawo da maganganu, masu faɗe-faɗe, an ji kunya. To faɗin haka, yin haka ya sa Sayyidi Abubakar da ya lura da shi Mistahin nan, ni ke kula da kai, abin da kai ma mata, to shi kenan, Allah ya riga ya wanke mu. To daga yau ni ba ni ba ka, ba wani ciyarwanka hannuna, na ban ciyar da kai kuma. Kin ga wannan yana da ciwo.
Sosai.
In ma bai yi ba, yana da gaskiya, ya iya bai yi ba. To Allah na ɗaukan irin waɗannan ne yana mana gargaɗi. Wala ya'tali ulil fadli minkum was-si'ati an yu'tu ulil qurba. Har ya kai Allah yana cewa, "Falyafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum." Nan ne Sayyidi Abubakar ya ce, "Bala, nuhibbu an yaghfira Allahu lana."
Allah ya ce, kaga waɗanda Allah ya musu daraja cikin addini, ulul fadli. So da yawa za ka ga wani sarki ne, mai iko ne, ko wata wani daraja gare ta, mutane na ƙarƙashinta da yawa, amma komai yaya an saɓa.
Haka nan ne.
Saɓanin kuma wani abin da wani zai yi, za ka ga kaman ma ka shaƙe shi ka fidda ransa, don abin da ya maka ya taɓa rai. Allah ya ce masu daraja, masu iko, kada su janye, kada su yi rantsuwa ko su janye an yutu ulil qurba, dan su ce daga yau wani ban bashi, ai ni ke bashi yana mini, ni ke sai, ni ke bata sutura, ni ke kula da ita, ni ke mishi kaza, dubi abin da ya mini, ni na aje shi, daga yau bai ƙara ganin fuskana, bai ƙara. A'a, Allah, kar ku yi haka. Kar ku yi wannan. Wasi'a da ba su masu darajan kawai ba, waɗanda Allah ya ba arziki, Allah maka ya yalwata ma, kana da dukiya, saboda abin da ɗan uwanka ya maka, ka ce daga yau baka masa alheri, abin da zai ci zaka, a'a, kar ka yi wannan. Muna istinbadin shi akan rayuwar maza da matarsu. Za ka ga wani wai don matarsa ta ɓata mishi rai, ran da ya yi hushi da ita, to ran nan abin da ya kamata ya bata na abinci bai bata.
Bai bata.
Ɗiya, ran da yaro yi wani abu ba daidai ba, abin da ya kamata ya mai bai bashi. Shi a hana yara abinci, wai yaro ya yi laifi an hana shi abinci a gani. A wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba a azabtar da mutum da yunwa don ya yi laifi. Kisa wannan kira Allah ke yi gare mu, don kana da iko, don ka samu hali, wani ya ɓata maka rai yana ƙarƙashinka ko yana tare da kai, kada ka musguna masa da yunwa da hani. Allah ya ce, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ba kwa so Allah ya muku gafara ne? Sai Abubakar ya ce, wallahi ina bukatan gafaran Allah. Sannan ya mai da kulawa da wannan bawan Allah yana masa. A cikin rayuwa, waton zamanmu da juna, ba abin da Allah ke so da ya kai mu yafe ma juna. Kin ji addu'an da Annabi ya koya mana na Aisha, innaka afuwun, kai mai yafiya ne, kuma tuhibbul afwa, kana son yafiya Allah. To ni ma fa'fu anni. Ai akwai aya a cikin Suratul Fussilat inda Allah madaukakin sarki yake cewa, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan. Har ya kawo bayani, in kai haka, fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, gaskiya ne, da kirki da mugunta, ko da alhairi da sharri, la tastawi, ba sa zama ɗaya. Mutum ya maka alhairi bai zama ɗaya da wanda ya maka sharri. Mutum ya musguna maka, ya cutar da kai, bai ɗaya ko bai daidai da wanda ya munana maka. Amma idfa billati hiya ahsan. Kaga kirkin nan ba daidai ne da muguntan nan ba. Don shi in mutum ya yi maka mugunta, kai ka ɗauki idfa, ka tunkuɗe wancan muguntan nan da ya yi maka, billati hiya ahsan, ka yi masa abin da ya fi nasa nan kirki, abin da shi ne ya fi kirki, alkhairi, ka yi mai wannan. Ya zauna ne ya zage ka, to kai ka yaba shi, kuma ka samu wani alkhairi kuma ka ba shi. Idan kana haka, fa izal lazi bainaka wa bainahu adawa, za ka lura ka ga cewa wanda dama tsakaninka da shi akwai ƙiyayya, akwai rashin jituwa, zai zo ka'annahu waliyyun hamim, zai zo ya zamo kaman wanda wato masoyi ne na kud da kud. Wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabban shi, me zai hana ɗayanku shi ma ya zamo kaman wani bawan Allah da ake ce ma Ibnu Damdam? Sai sahabbai suka rikita, wane ne Ibnu Damdam? Wasu suka ce shi wannan Ibnu Damdam a cikin sahabbai ne, wasu suka ce a cikin mutanen da suka shuɗe gaba ne. Me halinsa? Me tarihinsa? Shi ne wanda yake cewa shi bai da abin sadaka, amma ya sadakar da mutuncinsa, ya sadakar da mutuncinsa. Ma'ana, duk abin da za ka mai, wanda ya cuce shi, wanda ya zalunce shi, wanda ya ɓace shi, wanda ya musguna masa, wanda duk ya mai wani abu, ya ce shi wallahi ya yafe. Duk abin da ka yi mini, ko wane ne, ni na yafe. Bai bukatan ma a ce a zo wata rana a tsaya, ai wani ya cuce ka, ya a shi kamin ka yin ma ya ce ya yafe.
Allahu akbar.
Ce me zai hana ɗayanku shi ma ya zamo kaman wannan bawan Allah? Ashe haka Annabi ke son mu mu zauna. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo mai da wani aya wanda mu duka mun san ayan. Ayan na cewa, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Kai manzon Allah, ka riƙi yafiya. Wa'mur bil urfi, ka zamo mai umurtan mutane da yin nagarta, ka zamo mai umurni da yin nagarta. Annabi, wa a'rid anil jahilin, ka fita harkan duk wanda suke, ka bijire ma jahilai, fita harkan jahili. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibrilu, ma hazihil aya, ma ta'wilu, me tawilin wannan aya, me Allah ke nufi? Ya ce, to ni ma sai na koma gun Allah, sai na koma ga Allah in ji me tawilinsa. Kai, wannan abin da tawilin ayan nan shi ke nuna ɗabi'a na ɗan aljanna, wanda ke da irin wannan halayya ko ɗabi'o'i ɗan aljanna ne. Da ya dawo ya ce, to ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna mini wai an ta'fuwa amman zalamaka, wa tu'diya man haramaka, wa tasila man qata'aka. Ai abu uku ne, shi kenan. Wai ta'fuwa amman zalamaka, mutum ne ya cuce ka, ya zalunce ka, kuma kana da ikon ka rama, akwai halin ka rama, kana da daman ramawan, za ka iya kuma ramawan ɗin, wai ka yafe masa.
Allahu akbar.
Wa tu'diya man haramaka. Misali, kai ne ke da buƙata, ka zo wajen ɗan uwanka neman alfarma, ya ce, ha, wallahi baka zo da wuri ba, ya ɗazu ɗazun ga na sarrafa kuɗi, ko kuma wallahi yau ban da shi, alhali suna nan shaƙe da shi, sai ya hana ka, kuma ka san ya hana ka ne. Wai kai gobe in ka ga alaman yana da buƙata, ka ba shi. Shi da ya hana kan nan, ba shi. Har wasu malamai na cewa idan mutum ya yaga tufanka, kai ka ɗinka nasa. Wa tasila man qata'aka. Na uku ne, in mutum ya yanke da kai, ba shi ba ka, bai tanka ka, matsa masa da yawan gaisuwa, afshus salama bainakum, ku yaɗa sallama, bi shi, matsa ku daidaita, kar ka janye. Abin da yake na hushin nan, kai kar ka bari, kai ka riƙe, ku yi gaba. Wa tasila man qata'aka. Akan haka ne ake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata hadisi Wanda yana daidai da wannan, amma yana da ɗan tsawo, shi ma haka yake tafiya. Irin waɗannan zantukoki ne, yana cewa ausani habibi bitis'in usikum.
Ausani habibi bitis'in, da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan hadisin.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malamin mu Malam Ahmed Tijjani Harun, limamin Fise, limamin Ga North, limamin Bare-bari da sauran kabilun da suke karkashin Kanuri. Muna magana ne game da batun yafiya, har malam ya kai inda yake ba mu wani tarihi na wani hadisi na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Nan ga Annabi ke gaya mana, wai masoyina, ai shi Habibullahi ne, manzon Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Ce masoyina Ubangiji, ausani, ya min wasalci, ma'ana mu ce ya counsel na, ya advice na, bitis'in, da wasu ɗabi'o'i ko halayya, tis'in, guda tara, usikum biha, ni ma zan muku wasalci da shi, ku riƙi halin zamantakewa kenan. Na farko ce ausani bil ikhlas fi sirri wal alaniya. Ubangiji ya min wasalci in tsalkake zuciyana a wajen aiki. Duk abin da zan yi, duk abin da zan faɗi, ko me zan yi tsakanina da Allah, tsakanina da mutum, in yi shi bil ikhlasi, in yi shi da tsalkakan zuciya. Ba na yi don a yabe ni ba, ba na yi don a rama mini ba, ba na yi don in samu wani abu don a bani wani abu ba. Na yi ne da a yabe ni, da a zarge ni, duk ɗaya ne wajena. Ban kula da zarge ba, ban kula da yabon mai yabo ba, ban kula da ɓacin mai ɓaci ba. Tunda na yi ne don Allah, bil ikhlas, amma fi sirri wal alaniya, a ɓoye da fili. Kar ya zama cikin mutane ne ake ganin ka mutumin kirki, amma in an koma wani wuri, wallahi ba ikhlasi, ba daidai ba ne. Ya ce wa bil adli fir rida wal ghadab. In zamo mai adalci a lokacin da nake cikin rida, kwanciyar hankali, wal ghadab, da kuma lokacin da nake cikin hushi da bacin rai. Shi yasa akwai wani hadisin sa da yake fassara wannan, yana cewa ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In za ka so mutum, ka so shi amma da a hankali. Ba za ka so mutum soyayyan da har ya kai ya yi ba daidai ba ka ce, "A, tun da wane ne, ai wane shi bai taɓa." Don asa zai yiwu da sannu zai iya ya zamo wata rana ya zamo shi makiyinka ne. Wata rana kun ɓata.
In ma ƙiyayya kake da mutum, to ka yi ƙiyayyan nan, nan Turawa na cewa haunan man nan sai su ce da shi with a pinch of salt, with reservation. Kar ka so shi soyayyan da zai kai, ka ƙi shi ƙiyayyan da zai kai. Ya yi kirki ka ce ba daidai ba ne, ya magana ka ce wallahi wan ba maƙaryaci ne, ya yi alheri ka ce mutumin banza ne. Kar ka yadda, ka yi adalci, ka yi adalci cikin laushi da cikin kwanciyar hankali. Sannan ya kawo wabil qasdi fil gina wal fakri, in zamo mai daidaito. Nan ga a turance shi ne ce in economize abin da ke tare da ni. Economize ma'ana kar in zamo mai almubazzaranci, mai ɓarna, don ina da dukiya in ta yin abin da na ga dama. Wata ran Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani bawan Allah yana alwala, sai yana ta kacali da ruwa, yana ce, "Kai, lima hazal israf? Kai kuwa yaya da wannan ɓanna da ruwa?" Ya ce, "Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, a fil wudu'i israf? A cikin alwala ma akwai ɓarna?" Ya ce, "Walau ala naharin jari, ko da akan rafi ne mai gudana, rafi mai gudu, sai ka takaita amfani da ruwa, ba ka kacali kana ɓanna." Shi yasa kada mutum ya zamo mai yawan, Turawa na ce extravagancy, mai ɓarnan dukiya. Ba in za ka kashe kuɗi, ka kashe shi a lokacin da ake buƙata ko kake buƙata ko yake da amfani. Haka ake so. Ba ka zamo mai almubazzaranci ba cikin komi. Na fudu ya ce, wa an a'fuwa amman zalamani. Idan mutum ya cuce ni, lalle lalle ya cuce ni, shi ma ya san ya cuce ni, kuma ya san zan iya ramawa, an afuwa, in yafe masa. Wa u'diya man haramani, shi dai cikin wancan nan, wanda ya hana ni, ni in bashi. Wa asila man qata'ani, wanda ya yanke da ni, ni in sadar da zumunci da shi. Amma wa an yakuna samti fikiran, idan na yi shiru ya zamanto, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yace allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. In na yi shiru na zauna, ya kasance ina tunani ne, tafakkuri ne a cikin lamarin rayuwa da addini. Wane muna tare da shi, na girme shi, ya mutu. Ai lokacin da ya mutu nan, zai yiwu ni ma in mutu.
Haka nan ne.
To yanzu ni me nike jira abin ga da nake ciki? Kai, Allah na tuba. Ka gani, yana sa ka koma ga Allah. Samti fikiran. Ya ce wa nuɗuki, in zan yi magana, ya zamo zikiran, ambaton Allah. Ma'ana, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan Liyasmut.
aw liyasmut.
Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, in zai magana, to ya faɗi alkhairi. Akwai wani abin da za ka faɗi, gaskiyan maganan kenan, amma ko in ka faɗi wannan magana, to garin ya rikice, to gara ka bari.
Sheikh, bari in kawo wannan tambaya. Mutum ne kana tare da shi.
Na'am.
Shi furta ƙarara ban ƙaunanka, bai ƙaunanka. Kuma mai shin shi kullum dai yanda zai kulla maka sharri shi yake yi. To irin wannan dole ne ka yi ma'amala da mai shi, don mai shi watakila ya iya ganka ma ya ɓata fuska. Shi inda dai zai ga a ce kamar yanda ka ɗauko yanda zai ɓata maka dai suna, shi nashi kenan. To wannan kuma dole ne ka yi ta bin shi.
Alal haƙiƙa, ina da wani amini na, Allah ya ji kansa.
Amin.
Akwai wani maganansa da ya zama mini karatu. Shi ma malami ne. Sai yana cewa ba ka iya faɗin hana mutane faɗe-faɗe game da kai, kaka yadda ya zama gaskiya. Kin fahimci wannan karatu? Eh. Mai neman ɓata ka, duk hanyar da zai bi sai ya yi.
Haka nan ne.
Eh.
Amma kar ka yadda abin da zai je ya faɗi a gan shi tare da kai. Kuma kai, duk sharrin da mutum zai ƙulla maka, ka yi ƙoƙari kai dai ka guji ba shi daman ya isar da sharrin gare ka, amma kai ka kyautata masa. Wata rana ya ji kunya. Kin ga wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama shine laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, shine abin kwaikwayon manzon Allah. Akwai tabi'o'i kyawawa abin kwaikwayo jikin manzon Allah. An yi wani bawan Allah, shugaba ne a Yamama, kuma ya musguna ma sahabban Annabi ƙwarai a lokacin. Shikenan, ana nan wani rana ba shi ya ɗauko niyya ya ce zai zo, zai je, ya fito daga wuraren Yaman, zai zo, zai je ya yi umra, amma zai bi Madina, shi ya hallaka Annabi. Ana ce da shi Sumama bin Usal. Sumama a lokacin kuma an ce an gama Handak kenan. So Annabi ya bari Abdullahi bin Salma da wasu sahabbai sun kai su 30 suna ran gadi, suna shawagi, kada wani ya zo ya yi wani ha'inci. Da suka ba she gashi ya bullo ba, sai suka ci ƙarfin shi, sai suka damƙo shi. Sarki ne fa, shugaba ne, ga arziki. Sai suka kawo shi cikin masallaci, sai suka manna shi jikin filan masallaci, shi aka tanke shi. Aka shiga aka faɗa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka Annabi, Annabi afuwun ne. Da ya zo, a wani riwaya an ce ya tambayi, kun san ko wanda kuka kamo nan? Annabi muka ce, to Sumama kenan, wanda ya musguna ma ƴan uwanku. Sumama ke da ce, to Sumama, me ke tare da kai? In ji manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce alkhairi, amma dai in kataltani ko katalta za dami. In ka kashe ni, wallahi ka kashe wanda ya cancanci a kashe din.
Allahu akbar.
Amma ko wa in tun'im, in ka mini ni'ima, ma'ana ka sake ni, wallahi tallahi ka kyautata ma wanda ba butulu ba, wanda ya san an mai alkhairi. Amma kuma ka sani, in kuma kuɗi kake so, ko nawa ne ka faɗa, za a baka. Annabi ya ƙyale shi. Da ya shiga gida, a nan kun san me ya yi? Wai a kwance shi, amma ya kafa kafa da shi. Ya shiga gida, sai ya umarci matansa a kawo ma Sumama abinci ya ci da ruwa ya sha.
ya ci,
Haka aka aje Sumama har kwana 3, ana ba shi ya ci ya sha. Wanda ya zo ya kashe shi kenan fa. Ya fito rana na biyu, Sumama ya ce, a me ya zo da kai? Ce abin da na faɗa ma a jiya, kansu nake har yanzu. In ka kashe ni, ka yi daidai. In ka sake ni, ni ba butulu ba ne. In kuma kuɗi kake buƙata, akwai su, ko nawa ne za a baka. Annabi ya fita harkansa. Bayan kwana na uku ya ce, atliku Sumama, ku sake shi ya tafi.
Allahu akbar.
A sake shi ya tafi. Me ke hankalin shi? Wani dabara kuma zai sake yi? Wa ya sani? Zai je ya sake dawowa, zai sake shiri ne? Me ke hankalinsa? Ya fita. Da ya fita sai ya je wani gonan dabino inda akwai ruwa. In ya samu ruwa ya yi wanka, ya gyara jikin shi, sai ya dawo. Ya ce da can ba huskan da yake kyaman gani a cikin rayuwansa da ya kai huskan manzan Allah.
Allahu akbar.
Ba sunan da yake kyaman ji da ya kai sunan addinin Annabi da garin Annabi. Ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Wanda ya zo kashe shi kenan. To a aje wannan, fi dogon tarihi ne. A koma kan shi Safwanin nan da aka yi masa sharri da Nana Aisha. Sun zauna cikin Haɗim, gindin Ka'aba, ɗan abin da ke wajen nan, dakalin nan. Sun zauna, Shi da wani da ake ce masa Ake ce mai Umair.
Rukunul Ma'ani.
She Safwan ya ce ma Umair, wallahi ina da niyan ni she na kashe Muhammad sallallahu alaihi Ce za ka iya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ƙwarai kuwa, amma abu biyu za su tare ni. Ce meye wannan? Ya ce wallahi ɗiyana, ina da ɗiya ƙanana, in wani abu ya same ni ban san waje duba ba. Umar ya ce na duba ma. Ya ce na biyu, ina da wani irin bashi, ban san yadda zan yi in biya ba, ban so in mutu in bar wannan bashi. Ya ce na ɗauki nauyi, ba dai ka kashe Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To bismillah. Safwan ya ɗauko hanya sai Madina. Ya shigo Madina, ga takobi, ga shi a shirye. Da shigowansa Annabi ya ce, kai Safwan, da wani niyya ka zo? Ya ce alkhairi, an ribaci wasu 'ya'yanmu ne, mutanenmu, shine na zo roƙi a ɗan sake mana su. Ya ce Safwan, faɗi gaskiya. Ya ce iya gaskiya. Ce Safwan, Safwan, kun zauna a gindin Ka'aba da kai da Umair, ka ce za ka zo ka kashe ni, in dai ko da Umair ya ɗauki nauyin duba 'ya'yanka, ya ɗauki nauyi, ka ce kana da bashi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar. Ya ce wallahi wannan magana ba wanda ya san shi she ni da Umair. Kuma da muna ma musu, ka ce an aiko labari ya fito sama daga Allah, muna cewa kare cewa wallahi wan ba wanda zai gaya ma sai Allah kan na musulunta.
Allahu akbar.
Na uku, wurin yafiya, ai abinda za a ma ka kasa hankuri shi ke sa baka yafewa ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fito wani yaƙi da ake ce ma Zatul Ruqa, ya samu waje wajen Madina ana zafi, kowa ya kwankwanta ana hutawa. An ce ma takobin shi ya rataya jikin bishiya inda yake kwanci har barci ya kwashe shi. Shi aka samu wani bawan Allah ana ce da shi Gauras bin al-Haris. Gauras sai ya ce ma 'yan uwansa, ya ce kun ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam a can kwanci, zan je in gama da shi. Ya saɗaɗa, ya saɗaɗa, da ya zo sai ya fidda takobin shi zare, sai ya daɓa haka wajen makogoron manzan Allah, sai ya girgiza, sai Annabi ya farka bacci. Ce to gaya mini, yanzu ni ɗin nan zan kashe ka, to waye isa ya tsirar da kai, ya ƙwace ka abin da zan maka? Annabi ya ce Allah. Yana cewa Allah, sai ga takobi ya komo hannun manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Gashi kuma Gaurasu a ƙasa. Annabi kuma ya riƙa tako, ya miƙa mai takobi, ya ce kai ma ka faɗa min wa ya isa ya tsirar da kai, ya ƙwace ka, ba zan kashe ka. Ya ce kun khaira ahizin, ka zamo mai kyakkyawan ramuwan gayya. Ya dama ai ba na kashin ba ne, kuma kai mutumin kirki ne. Ce tashi, na yafe maka, tafi, ungo takobinka. Sallallahu alaihi wasallam. Kenan kana dubin a baka duban komin girman abin da aka maka, ka yafe, domin arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu tausayawa wasu su ma Ubangiji Ya tausaya musu.
ya tausaya.
Ka yafe ma wani, Allah ya yafe ma.
Wasu suna cewa ni ko lahira ban yafe maka.
Akwai magana. Bai dace mutum ya ce ko lahira ba. Hajiya, aikin ga muna nan, yan uwanmu da yawa sun mutu.
Haka nan ne, mu ma mun tahi.
Suna lahira, ko ba su kai ba tukunna, amma su farkon farkon masauki na lahira suna wajen.
Haka nan ne.
Me ke faruwa?
Allah kawai ya sani.
Akwai wasu bayan Allah da Allah ke cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Akwai wasu suna aikin, amma kuma zukatansu akwai tsoro da firgita don sun koma ga Allah.
Haka nan.
Ayan nan da Annabi ya karanta, yana na Aisha radiyallahu anha, sai ta tambayi manzo Allah, mai zina yana shan giya yana sata? Ya ce a la yabnata Abdi Bakr Siddiq, ba ke diyan Siddiq, ba wannan ba ne. Mai aikin kirki, yana alkhairin, yana ibadan, kuma yana kyautata, amma yana tsoro an karɓa ba a karɓa ba, shine matsalan shi.
ba
Saboda shi kai kar ka yi takama da abin da kake da shi, ka ambaci lahira. Da mai cewa eh to mu gamu lahira na biya, da mai cewa ni da kai ko lahira ka Allah ya gama mu. Wallahi akwai wani magana da wasu bayin Allah, wani jika ne na manzon Allah ya faɗi wani magana cikin wani littafin shi, Aliyu Zainul Abidin, yana cewa wa shakhsun, ana samun wani mutum, kana fi duniya haƙiran, a lokacin da ya kasance a duniya, ya kasance a nan duniya haƙiran, shi ba kowa yake ba. Shi in ana lissafin mutanen ƙwarai shi ba a sa shi, inda ake taro shi ba a ba shi mazauni. Shi an gan shi kamar dai a turanci mu ce hopeless. Wallahi yubawwa'u manzilan nujubil kirami, za a tashi lahira a tashe shi, a tada shi a cikin waɗanda suke gagga masu daraja a lahira. Shi zai iya gamu da kai, a yaya shehu? Ce wallahi yau ba batun shehu ake ba, an je awon wurin awo abin bai yi ba. A hadda ku, a ai da ku ne kaza, zo zo zo, ina mala'ika wane, ku bari wane ya wuce. Eh ƙwarai zai cece ka. Har da ma Annabi yana cewa idan an zo ma ana farfajiyan kiyama, wasu sun ce gabanin a yi hisabi Allah zai umurci wasu bayin shi talakawa ya ce ku je ku yi yawo cikin arsatul kiyaman nan, wanda ya taɓa kyautata muku ya faranta muku rai, ku tsamo shi ya je aljanna.
Allahu akbar.
Shi yasa Annabi yana cewa ahabbul a'mali ila Allah sururun adkhaltahu fi akhika. Mafi soyuwan aiki a gun Allah wanda Allah ya fi so shine farin ciki da ka saka a ɗan uwanka, ka bari ɗan uwanka ya ji daɗi, yana cikin wani damuwa ka fidda shi. Man naffasa an mumin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu min kurabi yawmil qiyama. In ka yaye ma ɗan uwanka wani bakin ciki da damuwa na nan duniya, kai ma Allah ya yaye ma na lahira.
Malam, bari in tambaya tsakanin ma'aurata.
Na'am.
Wani lokacin sai ka ga matsala ba yafewa, wani ma rabuwa ya zo tsakaninsu da yara ba yafewa saboda yanda rabuwan ya zo. Shin ya kamata
wannan? Wannan shine mummunan abin da ba mu so muna ji ko yana faruwa. Domin tsakanin mata da miji ko tsakaninsu akwai hisabi.
Haka nan.
Tsakanin mata da mijinta akwai hisabi. Kada ki, shi yasa ba a yadda mace duk abin da zaki ki cutar da mijinki ba. Kuma shi yasa ba a yadda mace duk zaman da zaki da mijinki ki yadda laferun mijinki wani ya ɗora kansa a kai ba. Wannan karin magana ne, Haka nan ne.
fahimta ne.
Wannan ba kyau. Amma sauran ƙananan laifuffuka da muke wa juna yana bukatan a riƙa yafewa. Saboda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, iza matatil mar'a wa zawjuha radin anha dakhalatil janna. Idan mace ta bar duniya sai mijinta ya yi farin ciki da ita, ya kyautata shaida game da ita, ya yadda da ita, kai mata naka ta shiga aljanna.
Allahu akbar.
Kaga ko da akwai irin ƙananan faɗace-faɗace wanda ba a zauna an ce to na yafe ko na yafe ba, in ya kai haka to wan ba a mutum ba, ana raye, amma kuma sai shaiɗancin ya ci tura, wato gyara ya ci tura, ba iya gyara har aka rabu, to akwai magana. Shi yasa duk da rabuwanku da matanka ba a yadda ku yi gaba ba. Ko ka rabu da ita, ai wani malamin mu ke cewa in ka rabu da mace ka taimake ta ta yi aure, in ka ga wanda ma ke son ta To kai za she ka yi shiga ciki, ka yi ɗan kawalci kenan ko? Ka shiga ka sada su, ka yi ƙoƙari yadda za a yi a aure ta. Kuma kar ka yadda ka fito ka gaya wa mutane ga laifinta. Ke ma kar ki yadda ki fito ki gaya wa mutane ga laifin shi da na bar shi da shi, da ya sa na sake shi. Ana neman duk yadda za a yi, ko aure ya mutu, Musulunci bai raba mu ba. A riƙa kula da juna, a riƙa yarjejeniya, a kyautata mu'amala da juna. Balantana in akwai ɗiya, Akwai ɗiya, zuri'a tsakani, sai a kyautata ma juna.
zuriya.
Amma wannan mummunan abu ne. Akwai magana, akwai hisabi tsakanin mata da miji.
To, wannan mummunan abu ne, Malam. Jama'a da yawa suna batun gaba-gaban nan da abubuwa, yanzu ya zama ruwan dare gama gari. Gida sai ka gan family ɗaya ana tashin hankali, wannan ɗakin ba su magana da wannan ɗakin. Watakila an taso iyaye an yi zaman zumunci, daga baya aka samu ɗan matsala. Sai ka ga sai a ce wannan gidan bai aure saboda abin da ya faru tun zamanin kaka na budurwa.
Ai, shi yasa wannan aya na Suratul Nisa da yake cewa, "Wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Sai ce wa bizil qurba. Bayan Allah da walidaini, walidaini kuma ya siffata abin da ake so, ihsana. Sannan ya kawo mai bi, wa bizil qurba. Zil qurba dangi, an haife ku tare. Za ka ga mutum abokin ko ‘yar uwan haihuwansa ko ‘yar uwar haihuwanta ko ɗan uwan da aka haife su tare, ba a ɗiban wutan juna, ba a gaida juna, an riƙe gaba dindindin. Shi ne muke faɗin nan, Annabi ya ce idan mutum ya yi gaba da ɗan uwansa fauka salasin, har ya wuce kwana 3 ba a shirya ba, to ibadansu duka Allah bai so.
To, Allah ya shirya, Allah ya shirya. Lokaci na halaran mu.
Na'am.
Nasiyanka na karshe, watakila ka iya ba da lamba saboda akwai karin bayani da mutane sun so.
To nasiha na na ƙarshe, tunda muna zance da Alkur'ani da hadisan Manzon Allah,
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani aya a cikin Baƙara.
Na'am.
Ali Imran ne ko? Wannan aya da ke cewa, "Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra wal kazimina al gaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin." Da wannan aya zan takaita magana na, shine waɗanda suke ciyarwa a lokacin da suke da shi da yawa, a lokacin da abin ma bai da yawa, yana kamantawa. Shi yasa wani hadisin Annabi ya cewa kar ka ji kunyan ba da kaɗan. Hana wannan ya fi ƙanƙanin nan ɗin ƙanƙanta. Wal afina anin nas. Mutanen ƙwarai su ne waɗanda afina anin nas, masu yafe ma mutane, suna kuma haɗe hushi. Hushi ana haɗewa ne. Ba wanda zai ce ma bai da hushi. Amma ana, a turance mu ce ana controlling shi ne. Kana iya daidaita hushinka ne yanda za a yi kar ya sa ka ka yi abin da ba daidai ba, ka shiga kuma laifin Allah. Ka zamo mai haɗe hushinka, ka zamo kuma mai yafiya, dan Allah ya ce yana son masu kyautayi. Saboda shi, ashe masu yafewa, masu haƙuri, masu juriya, masu alhairi, su ne muhsinai. Matsayi na ƙarshe kenan a cikin maƙamin addini, addinu zi salasin, al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. To ka kai wannan makura kenan. Allah ya ba mu iko da haƙurinmu, da juriyanmu, da yafiyanmu, da kyautatawanmu, ya kai mu wannan matsayi na ihsani.
Sheikh Malam Tijjani, mun so ka ba da namban ka, watakila wasu sun so karin bayani.
To, namba na 0244154902.
A sake maimaita, 0244
15, 0244154902.
To, jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu kawo ƙarshen wannan shiri na yafiya. Jama'a, mu yafe wa juna kafin mu shiga wata na Ramadan. Muna gaida kowa da kowa, muna gode ma Dr. Abdulrazak Ture, wato sarkin magani na ƙasar Hausa kenan, tare da ma'aikatan Hijira, Prince, su Rabiu da saura da suka ɗauke mu har kuke kallon mu. Sai mu ce salamu alaikum, she wani mako idan Allah ya kai mu za ku gan mu da sabon shiri.